له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba 15 ga watan Rajab, shekarar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu shekara ta 2022. Haɗuwar mu a wannan babban ɗakin taro, Lecture Hall LT7, da wannan makaranta ta School of Undergraduate Studies, ma'ana makarantar da take ba da kwalin digiri a wannan kwaleji tamu mai albarka ta jihar Jigawa da ke Gumel. Munasabar haɗuwarmu shine wato walima ta ɗalibai da suka gama karatu ko suke dab da gama karatu, domin gaba ɗayan kuna jarabawa ƙarshe a yanzu. Kuma akwai fannin ku na islamiyya da aka ware bayan karatun da mutum ya zo yi, zai tafi da alkhairai guda biyu kenan ko fiye da haka. Aƙalli, alal aƙal, bayan mutum ya samu kwalinsa na digiri, chemistry ya karanta, physics, biology, I mean, English, Hausa ko wani abu da sauransu, zai kuma tafi da wani abu na Alƙur'ani. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ware wani lokaci kuke haɗuwa a junanku, kuke karantar da junanku Alƙur'ani. Lallai duk wani abin da za a karantar da mutane bai kai Alƙur'ani ba. Don kuma manzon Allah cewa yayi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyo Alqur'ani kuma ya koyar, kuma ai sa'a yayi da ikhlasi. Domin shi ikhlasi shine babban abin da ke sa mutum aikinsa ya karɓu. Sharɗai ƙabulil amali, sharuɗa na karɓar aiki guda biyu shine a sa ikhlasi, sannan a samu mutaba'a ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abin da kake din ya zamanto ya daidai da koyarwar ma'aiki mai tsira da amincin Allah. Shi ikhlasi ya fi komai tsada a rayuwa. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul Qayyim. Sai da aka gabatar da ikhlasi kafin a zo da maganar sallah da zakka. Ba musu umarni da komai face su bauta Allah shi kadai, suna masu tsarkake ibada domin sa, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Shi ikhlasi shine na ɗaya. Isa ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin mutum uku da za a fare wa azaba al'umman nan, matsalar ikhlasi suka samu. Kowa a cikinsu mutum uku ne ya aiki mai kyau amma ba ikhlasi. Manzo Allah ya ce za a kira mutum na farko a ce, menene labarinka? Ya ce, ya Allah, na koyi Alƙur'ani kuma na koyar da Alƙur'ani, na karanta Alƙur'ani, na karantar da Alƙur'ani. Sai Allah ce Saboda wa kai? Sai ce saboda kai. Sai Allah ce da shi kazabta, ƙarya kake yi. Idan Allah ya ce kazabta, a gurin akwai wanda zai ce sadaqata? Babu. Allah ya ce ƙarya kake yi, amma kayi ne li yuqalu laka qari'an ko aliman, kayi ne dan a ce da kai mai qira'a ko a ce da kai malami. Wa qad qila, an faɗa a duniya, shikenan baka da rabo, sai a ja shi zuwa wuta. A zo da mutum na gaba, shi kuma abin da yi shine mai ya ciyar da dukiyarsa. Ya ce duk wata kafa da ake buƙatar a toshe wa addinin musulunci ita da dukiya, sai da nasa dukiya na toshe wannan kafa, na kare addini da dukiyata. Sai ce dan wa kai? Ce dan Allah. Sai Allah ce da shi ƙarya kake yi, kayi ne dan a ce da kai jawadan, liyuqalu laka jawadan wa qad qila, dan a ce da kai mai kirki, mai kyauta, mai alheri, kuma an faɗa, shi ma akai shi wuta, ba ikhlas. Na uku, jihadi yayi har aka shi a filin jihadi. Dan wa kai wannan jihadin? Yace dan Allah. Ce a'a, kai ne dan a ce da kai namiji ne kai, mai ƙwazo ne kai, zaki ne kai, kuma an faɗa a duniya. Iya wannan shine rabon ka, zan haka yi musu fita. Allah raba mu da aikin da babu ikhlasi a cikinsa. Ina muku addu'a Allah ya sanya muku ikhlasi cikin ayyukan da kuka gabatar na koyar da junanku Alƙur'ani. Ma'ana waɗanda suke da wani haske na littafin Allah su koyar da wanda ba su da shi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin mujtami'i na musulmai. Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da nake so a gurguje in magana a kansa abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, in ce da mu mai godiya ga Allah. Wajibinmu ne mu gode wa Allah. Wajaba alaina an nashkura Allah ta'ala ala jami'i ni'matihi wa an'umihi allati an'amaha alaina. Dole mu gode Allah a bisa ni'imarsa da ni'imominsa da ya mana, wadda la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kirgu ba, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun tsaya ƙididdiga ni'imar Allah ba za ku iya ƙididdiga su ba. Bari an fara mana da manyan ni'imomi. Ni'imar musulunci jama'a abun godiya ce. Ga mu muna sallah, muna musulunci, mun gode Allah. Jama'a, ko ba mu gode Allah ba? In kana so ka sake gode Allah, ka kalli mai bautar saniya. Mai bautar saniya, tsire da balangu da naman kai da ragadada, shi ya zauna yake bautawa. Mahaukaci ko ba mahaukaci ba ne? Wannan abin da yake roƙa, saniya me za ta iya wa kanta? Da tana kallo za a kama ta, a yanka ta, a feɗe ta, a daddatsa ta, a soya, a dafa, a gasa, a yi balangu, a yi duk abin da za a yi, a yi rabgaje, a yi ragadada, a sha romo. Amma a ce kai wannan ne abin bautar ka, to kaga bai samu abin bauta ba. Misalin wanda ya riƙi abin bauta ba Allah ba, Allah ce ka mathalil ankabuti ittakhadha baita. Kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙi gida. Gizo-gizo, Allah ce wa inna auhana albuyuti labaitul Ankabut law kanu ya'lamun. Mafi raunin gidaje a duniya shine gidan gizo-gizo, inda mutane sun sani. Gizo-gizo abin da yasa aka ce mata shi gidansa mai rauni ne. Kun ga dai gizo-gizo zai je ta faman wahala ya ce yayi gida, haka ne? Ga saƙa, kuna ji nasu sai kuwa? Ya je ya saƙa gida a matsayin yayi gida, amma gidan nan yana hana a gan shi ga nan duɓi a cikin gida. To ina amfanin gidan da bai hana a ganka daga waje ba? Kaga bai amfani ba. Gizo-gizo gidansa baya kare masa zafin rana. Ina amfanin gidan da ka gina ko bai kare maka zafin rana ba? Gizo-gizo gidansa baya kare masa sanyi da hunturu. Ina amfanin wannan gida? Gizo-gizo baya hana abokin gaba ya gan shi ga hinan ya kama shi, kuma gashi a cikin gida, amma ba wahala abokin gaba zai kama shi. Allah ce kai, duk gidan da ake a duniya babu mai rauni wanda bai amfani mai shi ba irin gidan gizo-gizo. Saboda duk wani wanda ya riƙe wani Allah ba Allah ba, to wannan kamar wanda ya riƙe kamar gizo-gizo ne da ya riƙe gida. Babu gida mai rauni da kai na gizo-gizo.
To Allah ya ba mu musulunci, sai mu gode Allah. Zaka ga wani yana bautawa rana, wasu na bautawa wata, wasu na bautawa taurari, wasu na bautawa aljanu, wasu na bautawa mala'iku, wasu na duk abin da kake bauta ba Allah ba, Allah baya karɓa. Allah cewa yi ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku da kuka imani, ku tsare dokokin Allah iyakar tsarewa, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulunci. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, alhamdulillah ala ni'matil islam. Manzo Allah ya faɗa a hadisi ya ce, wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, babu wani wanda zai riski wannan saƙon nawa, yahudiyan wala nasraniyan, ko ba Yahudi ne ko ba nasari, sannan ya mutu yau ya mutu, ya mutu ran da ya mutu bai imani da abin da na zo da shi ba, face wallahi dan wuta ne, inji manzon Allah. Haka kiristoci da kowane addini mutum yake yi a wannan zamanin, daga manzon Allah ya zo ya bar saƙo, ko ba mu gan shi ba, mun ga saƙonsa, mun ga alƙur'ani, mun ga sunna ta manzon Allah, mun ji labarin sahabbai, mun ji labarin tabligi. Amma mutum ya ce isar da saƙon manzon Allah bai masa amfani ba, ya mutu yana bautawa wani daban, ko ya riƙe wata addini, wani addini a ce Allah yana da ɗa, ko Allah uku ne, ko Allah kaza, ko mace ma wata a ce Maryama ita ma Allah ce, ko a ce kaza. Duk wannan hanyoyi da ake bi, wallahi wallahi duk wanda ya bi su, in ya mutu ran da ya mutu bai imani da annabi Muhammadu ba, dan wuta ne shi. Jama'a, dole mu gode Allah da ya mun musulmi. Allah ce inna dina inda Allah islam. Lallai addini a gurin Allah shine addinin musulunci. Allah ya samu mutu akan musulunci. Dole mu gode Allah bisa wannan ni'ima. Sannan dole mu gode Allah a bisa ni'imar lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Manzo Allah ya ce man asbaha minkum mu'afin fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama huyizat lahu ad-dunya bi asriha. A wata ruwaya ce fa ka'annama huyizat lahu ad-dunya bi azfariha. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya waye gari yau ɗin nan, ya waye gari a cikin ku, yanzu da ku nake magana, wanda ya san ya waye gari kalau, masha Allah, ko da wata 'yar masassara ba ta hana shi komai ba, ana lissafa shi a matsayin mai lafiya. Ya waye gari kalau, mu'afin fi jasadihi, lafiya yake a jikinsa, aminan fi sirbihi, kuma kalau yake a cikin iyalinsa. Waɗansu malamai suka ce har da maganar makwabta a cikin sir. Aminan fi sirbihi ma'ana a makwabtanka ma ba ku faɗa da kowa ba, ka tashi in kana da aure ba ku faɗa da matarka ba, ba wanda ya ɓata maka rai, ba wanda ya ci zarafinka a gidanka ba, ka samu wata matsala ba, ka fito da gida lafiya. Sannan inda hukuti yau yana da abincin da zai ci a wannan yinin. To fa annama huyizat lahu dunya bi asriha. Kai ka ce wannan an tattara masa duniya ne gaba ɗayan ta ma ba abin da aka bari. Shi sa a ce bi azfariha ko bi azafiriha, ma'ana hadda me hadda farcenta. Ma'ana an baka duniya har farcenta, har komai nata an baka in kalau kake. Sannan baka rigima da makwabta, baka rigima da iyali, ka fito lafiya. Sannan kana da abincin da iyalinka za su ci a wannan yinin. To ai an baka duniya, me kake nema? To Allah ya ba mu lafiya, gashi mun fito. Sannan ni'ima ta gaba, ni'imar dama. Ni'imar dama. Yanzu akwai wani wanda ba zai iya zuwa nan ba, yana so ya zo. Me yasa? Saboda ba shi da lafiya watakila. Kuma akwai wani wanda kalau ɗin yake, amma Allah bai ba shi dama ya zo nan ba. To da Allah ya ba mu ni'imar dama mu zo nan, sai mu gode Allah. Kai da Allah ya ba mu ni'imar dama muka samu admission a Jigawa State University, muka zo muka yi digiri. Jama'a, ya kamata mu gode Allah ko bai kamata ba? Akwai da yawa da suka nemi admission nan ba su samu ba. Wani kuma yana takardun da sun kai naka ko sun fi naka, amma Allah bai bashi ba. Kai Allah ya baka dama. Manzo Allah ce iktanim khamsan qabla khamsin, ku mori abubuwa guda biyar kafin guda biyar. Daga ciki akwai damar ka kafin ta kubuce maka, dama kafin cigulgula su riƙe ka. Ka samu ka kubuce daga gida, ka baro gidanku, ka baro iyayenka, ka zo kake karatun nan, har Allah kuma ya kawo ka wannan marhala ta ƙarshe. To sai a gode Allah. Dole mu gode Allah bisa ni'imar dama da ya ba mu, aka samu admission din, ake kuma karatun har zuwa yanzu. Ku ba za ku manta ba, wanda suka fara daga level 100 a cikin ku, kusan kowa ma daga level 100 ya fara. Kowa ya sani watakila a cikin ajinsa akwai wanda sun yi level 1 da su, Ba su zo level 2 ba, haka ne? Imma ya samu matsala ta jarrabawa, ya kasa ci gaba, ko kuma ya samu matsala ta mai examination malpractice, an same shi an kore shi, ko kuma dai haka kawai an dawo hutu bai dawo ba, wataƙila financial problem ko wani abin da ya kama da wannan, ko dama mai ɗaukar nauyin nasa babansa ne, kuma baban nasa ya rasu, kuma a matsayinsa na maraya bai samu wanda zai taimake shi ba. Haka dai, haka dai, irin waɗannan factors one after the other can come your way, kaga cewa baka ƙarasa abin da ka nufa ba na alkhairi a rayuwarka. Amma ku da Allah ya kaku wannan marhala, sai ku gode Allah. Dole mu gode Allah. To a gurguje, saboda lokacin mu da muke da shi kaɗan ne, idan an ce godiya ga Allah, me ake nufi? Godiya ga Allah a mataki biyu ake yin ta. Abu na farko shine alhamdu, abu na biyu shine ashkuru. Alhamdu shine me? Shine abin da zaka furta da bakinka kullum ka ke gode Allah. In ka tashi lafiya zaka fito lecture ka ce alhamdulillah, Allah ya ba mu lafiya, za mu fita lecture, Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake mu. Godewar Allah da kai, sai kuma Allah ya ƙaro maka wasu ni'imomi, sai ga cewa ka zo ka yi lecture ka lafiya, ka koma lafiya, saboda ka yi godiya ga Allah. Kisa saboda muhimmancin wannan kalma da ita Allah ya buɗe Alƙur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ya maita wannan alhamdulillah, alhamdulillah gurare da a cikin Alƙur'ani, dan ya nuna maka mai, dan ya nuna maka tikiraranta abu ne mai kyau, maimaita ta, yawan faɗarta. Alhamdulillah ala kulli halin, ko kana cikin halin damuwa ka ce alhamdulillah. Wannan da baki ake furta ta, sannan zuciya ta kudurta cewa lalle ka gode wa Allah. Inda take kenan, mahallinta shine mai zuciyarka da harshenka, ana alhamdulillah take. Ana so kullum mutum ya zamanto yana zikirin alhamdulillah, yana faɗa alhamdulillah. Kisa manzo Allah ya koyar da mu cewa idan mutum ya sallar farilla to ya karanta ta, subhanallahi kafa nawa? 33. Alhamdulillah kafa nawa? 33. Allahu akbar kafa nawa? 33. Na cikin 100 ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wasu malaman suka ce wannan a sauran salloli kenan banda magriba da asuba. Sallar magriba da asuba idan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ka faɗe ta sau 10 a sallar magriba da asuba. Amma sauran salloli in ka faɗa sau ɗaya shikenan. Kuma malaman da suka yi wannan magana ko magana ce mai kyau. Dan haka dai abin da nake cewa shine ne mu fara da gode Allah a bisa ni'imomin nan da ya mana. Ya yi ka musulmi, baka bautawa saniya, baka bautawa raƙumi, baka bautawa rana, baka bautawa wata, baka bautawa mala'ika. Wa kake bautawa? Allah. Wa ilahukum ilahun wahid. Abun bautar ku shine abun bauta guda ɗaya, wanda kuma la ilaha illahu, babu abun bauta in ba shi ba. To mun yi sa'a da Allah ya yi musulmi muke bautar Allah, da haka mu ce alhamdulillah ala ni'matil Islam. Wannan abu ne mai kyau. Sannan sai ashukuru. Ashukuru ita kuma, ashukuru ma'ana shukura da gaba ake yi. Kowane abu da yadda ake godewa Allah a bisa a kansa, a bisa babi na shukur. Idan Allah ya baka dukiya, shukurarka shine ka zamanto kana sadaka, kana zakka. Allah ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisa'il wal mahrumi. Bayan Allah na gari mu'minai su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu da Allah ya azurta su da shi suke ware wani haƙƙi sananne wanda za a bawa mai tambaya da wanda ya kame. Wanda ya roƙa ya ce a taimake shi, za a taimaka masa. Wanda hadisi ya ce lisa'il haqqun, lisa'il haqqun walau ja'a ala fars. Wanda ya nemi a bashi yana da haƙƙin a bashi ko da ya zo akan ingarman doki. Ana yawa ci a to shi ne yake kan ingarman doki ko da yake kan babbar mota kuma ya ce a taimake shi, ai baka san halin da yake ciki ba. Wataƙila 'yan fashi sun tare shi hanya sun ƙwace kuɗinsa, wataƙila guzurinsa ya ƙare a hanya. In dai ya nemi taimako ko a rufe asiri a yi shiru, abin da ake da shi a bashi. Sannan almahrum shi ne wanda ya kame bai tambaya ba saboda yana jin kunya ko wani dalili, to shi ma shari'a ta ce a taimaka a bashi. Ita kuma ni'imar lafiya abin da ake da ita shine ƙari akan bautawa Allah. Sallah, Idan Allah ya baka lafiya, sallar ka ta ƙaru, sallar ka ta yawa, sallah ta farilla da nafila. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Bayan Allah na gari su ne waɗanda idan muka kafa su a ban ƙasa, muka ba su wani tamkini, wani jagoranci ko lafiya ko wata siha ƙari, ka ji kawai kana cikin wata ranar lafiya ƙalau kake, sai ka tashi kai sallah, kar kai wasa da wannan lafiyar taka. Ko ka ji baka jin bacci, dama ce Allah ya baka, kawai tsakar dare ka farka ka ji ka kasa bacci. Akwai wanda in ya ji ya kasa bacci haka zai ta murƙusu, shi bai baccin ba, shi bai sallah ba, shi bai karatun alƙur'ani, bai amfani da damar ba. Ai wata dama ce kawai aka farkar da kai kasa bacci. Ka juya ka juya baka bacci ba, minti 10, minti 20 kana jiran bacci bai zo ba, sai ka tashi kai alwala ka fara sallah. In ka fara sallah nan kana da advantages guda biyu. Na farko ga kana sallah kana samun lada, na biyu kuma ba mamaki an jima baccin kuma ya kwashe ka, sai ka baccin kuma ka huta, an jima ka je ka sallah asuba. Haka lafiya, yadda ake gode Allah bisa lafiya shine a bauta wa Allah da gaɓar jiki saboda Allah ya baka lafiya. Abin da Allah ya baka na ilimi kuma, yadda ake bauta wa Allah da shi shine umarni da mai kyau da hana mummuna da karantar da mutane addini, kamar yadda wani aya ta ce wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari, sai umarni da mai kyau su hana mummuna. Da haka tunda a yanzu a zaman da kai a Jigawa State College Education Gumel har ka samu wani abu na Alqur'ani, to kada ka bari ya zube. Na farko kake tilawa, kana muraja'arsa. Na biyu, in kana so haddaka ta zauna, kake sallah da abin da ka haddace na Alqur'ani, kana nafila. Idan kana duk sanda ka tashi kana kake nafila da abin da ka haddace na Alqur'ani, to zai zauna. Wannan wata hanya ce mai sauƙi ta hadda Alqur'ani. Ka nuna haddaka, ka tabbatar ka nuna, to kai sallah da ita. Kuma kar ka zo kana jan mutane sallah ka ɗebo ƙira'a har a fara ƙorafi da kai. A in kai kaɗai za ka yi nafila, kai ta karatunka. Tunda manzon Allah ya yi nafila da surori guda uku a jere, wannan mun sani. Allah ya tashi ya nafila, ya faro suratul Baqara sai da ya sauke ta a raka ɗaya. Ya sauke ta, wanda daga cikin sahabbai Abdullahi dan Mas'ud ne ko Abdullahi dan Umar ya bi shi sallar, sai ke ta fatan in an je rabin Baqara za a yi ruku, sai manzo Allah ya zarce. In ya raba ta uku zai ruku, sai ya zarce, sai da ya kare ce kai, ce ai ina ganin da in ya kare Baqara zai ruku. Da manzo Allah ya kare Baqara kawai sai ya tsallake Ali Imran sai ya ɗauko Nisa'i. Ya ce to fa, ya ɗauko Nisa'i yana yi cewa ke in yi izu ɗaya a Nisa'i zai ruku, bai yi ba. Izu biyu aka wuce, aka yi rubu'i, aka yi kai, aka je, ya ce kai abu dai kuma ya wuce tunanina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dire Nisa'i a raka ɗaya, ya dawo daga baya ɗauko Ali Imran. Abdullahi ya ce kai wannan sallah ya gaji, amma kuma yana jin kunya annabi yana tsaye shi ya zauna. Na farko ya fi annabi ƙuruciya, saboda shi yana da ƙarancin shekaru. Manzo Allah ya fara shekaru a wannan lokaci. Annabi an aiko shi, kun san dai manzo Allah bai duniya ba sai da ke shekara 63 a duniya. To shi lokacin Abdullahi shekara sa nawa? 20 da wani abu. Ya za a yi kuma ɗan shekara 60 bai zauna ba shi ya zauna? Saboda haka kawai ya daure aka ci gaba, sai da aka kare wannan sallah. Bai taɓa sallah bai tsawon wannan wato wa zai iya wannan sallah? Yanzu ko yau komai ƙarfin jikinka za ka iya waɗannan surori guda uku a raka ɗaya? To dama irin sallah annabi daban take ta nafila. Su annabawa duk ibada da aka ɗora musu, to ana ba su wani extra saboda su samu extra lada da falala a kan sauran al'ummarsu. To da haka idan Allah ya baka lafiya, to ka zamanto mai yawan sallah da wannan lafiyar da Allah ya baka. Ka zamanto mai yawan ibada ga Allah, shine shukurarka. Idan ka zamanto mai yawan sallah ta farilla da nafila, to za ka samu ƙari, kamar da Alƙur'ani ya ce wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya yi shela ya ce kowa ya ji, in ne muku ni'ima ko gode mun zan ƙara muku, in kuka butulce wa ni'ima ta azaba ta mai raɗaɗi ce. Da haka nan mutum in yayi sallar farilla ya riƙe farilla, to ya ƙoƙari ya ƙara da nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi kudusi Allah ya ce babu wani abu da yake kawo bawa da nake buƙata a gurin bawa wanda zai kawo shi kusa da ni sama da abin da na farlanta masa.
mimma faratuhu alayhi. Yace amma bawana idan ya kusance ni da nafila, to zai samu wannan matsayi. Me matsayin da zai samu? Zai samu muhabbatullahi, ma'ana zai samu Allah zai so shi. Ana akwai wanda ba so Allah ya so shi? Kowa yana so Allah ya so shi. Domin soyayyar Allah ba irin soyayyar bayi ba ce. Idan Allah yana son ka, zai lulluɓe ka ne da wasu ni'imomi. Yace fa idza ahbabtuhu, in na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsir bihi wa yadahu alladhi yabtashu biha yabtashu bihi. Zala yake cewa sai in zamanto ni, Allah sai ya ce in na so bawa na, sai in zamanto ni ne jinsa da yake ji da shi, ni ne ganinsa da yake gani da shi, ni ne hannun da yake kamo da shi. Yace wala in sa'altani la utiyannahu, kuma wallahi idan ya roƙe ni zan bashi. Wala in ista'adhani la u'idhannahu, in ya nemi tsari da ni akan wani abu da zai same shi na rashin daɗi, zan tsare shi. Idan Allah yana son bawa, sanarwa yake yi. Wa yake sanarwa? Kuma yadda tabbata hadisi, idza ahabba Allah ta'ala al-abda nada Jibrila anna Allah yuhibbu fulanan fa ahbibhu, fa yuhibbuhu Jibrilu, thumma yunadi Jibrilu ahla as-sama anna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, fa yuhibbuhu ahlu as-sama, thumma tudau lahu al-qabula fil ard. Idan Allah yana son bawa, to sai ya kira mala'ika Jibril, sai ya ce da shi, ya Jibril, ka shaida ni Allah Ubangiji ina son wani ɗan wani, ni Allah ina son wance ‘yar wani. Sai Allah ya ba mala'ika Jibril labari cewa ina son sa saboda me? Saboda yana tsaye da farilla da nafila. In azumi ne, yana ƙoƙari ya nafila bayan yayi na farilla. In sallah ce, bayan yayi guda biyar yana yin nafila. To wannan wani abu ne da ke kawo mutum soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce Jibril, ka shaida ina son wani ɗan wani, ko ina son wance ‘yar wani, haka kai ma ka so shi. Wannan umarnin na Allah. Su kuma mala'iku umarnin Allah kai tsaye suke bin sa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda ka sai ya so wannan bawa na Allah, saboda Allah ya ce da shi ya so shi. Shikenan aiki ya samu Jibril, ba zai shiru haka ba. Sai shi kuma yi asambile na mala'iku a sama, sai ce ina shelanta muku cewa Allah yana son wani ɗan wani, kuma ku so shi. Fa yuhibbu Ahlus sama, sai duk mutanen sama, mala'ikun sama sai su so shi. Idan suka so shi, sannan kuma sai a ce to shikenan, a sauko da soyayyarsa ƙasa, duk abokan zaman sama a rayuwa mutanen kirki su so shi. Saboda sai ga mutanen kirki suna ƙaunarka. Haka yan uwa, wannan shine abin da shukura za ta jawo maka, ta ƙaro maka ni'imar Allah, ta jawo maka ƙarin nishaɗi wajen ibadar Allah in dai har ka tsayu akan ibadar Allah. Domin wa man yatasabbar yusabbiru Allah. Duk mutumin da ya kama wata hanya da gaske yake so ya kai gare ta, Allah zai taimaka masa. In haƙuri ne kake so ka zama mai haƙuri, za ka zama. In kana so ka zama mai yawan sallah, za ka zama. In kana so ka zama mai yawan ibada, za ka zama. In kana so ka zama mai yawan azumi, za ka zama. In kana so ka zama mai yawan sadaka da abin da Allah ya hore maka ko bukantarsa Allah zai hore maka, za ka yi. A ƙarshe, nasiha ta ta ƙarshe gare ku shine, wasu daga cikin ku zuwa yanzu ba su da aiki yi, sun zo su yi karatu ne, su yi digiri, kuma a fita a shiga duniyar neman aiki. Ku sani cewa duniyar neman aiki ta cika, ta cika maƙil a Najeriya. Idan kuka fita, sai mai rabo shine zai samu aikin gwamnati, musamman a wannan duniyar tamu ta yau, ta yanzu nan. Wannan kaga ne wa'azi da kawo sadaka ai da daɗi. Allah ya saka da alheri. Amma ya kawo sadaka. Idan kuka fita za ku tarar da duniyar neman aiki ta cika. Haka shawara ta gare ku jama'a, da yawa daga cikin za su tafi NYSC. Idan ka tafi NYSC, akwai allowance da ake baka. Yanzu ina tsammanin a Jigawa dai abin da ake ba duk wani ƙofa naira 38,000. 38,000 kuma manta ba, domin gwamnatin tarayya tana bashi 33,000, Jigawa tana ba da naira 5,000.
Tun daga lokacin Saminu da ya tabbatar da wannan, har yanzu ba a canja ba. Saminu ya fara yana ba wa corpers 5,000 5,000 ƙari akan abin da federal take ba su. A Sule Lamido bai canza ba har shi shekara 8, kuma Badaru ma yanzu bai canza ba, shi ma ana nan ana ba corpers naira 5,000 5,000 duk wata. Saboda kaga idan ka ƙara da 33 da federal government za ta baka da 5,000, kana 38,000. Shawarar da zan baka, duk wata in kana corper ne kawai baka aikin yi yanzu, kai kuma kana aikin yi, ko kina aikin yi ko baki aikin yi, kika tafi service, duk wata ana baki naira 38,000. To kada ka yi wasa da wannan kuɗi da ake baka na allowance na NYSC. Aƙalla kowanne wata ka sai akuya guda ɗaya ka ajiye. Jama'a, ina gaya muku akuya ne daga wato da sani na. Kuma idan ba ku sani ba, duk kiwon duniya babu mai albarkar akuya. Duk kiwo na duniya babu mai albarkar akuya. Shi sa dukkanin annabawa sun yi kiwon akuya. Manzo Allah ma ya kiwon akuya, sallallahu alaihi wasallam, ya kiwon awaki. Duk wanda yake son kiwo na albarka ya fara da akuya. Shi sa za ga da idan aka yi yaye ko aka yi kaciya, sai a ba wa yaro kaza. Wata kaka sai ta ga masa kaza, ba za a yanka wannan kaza a cinye ba. Sai ake kiwo sai ta yi kyankyasa. Ana nan ana nan, wata idan an tara kuɗin sai a siyo akuya. To an ɗana masa harkar arziki kuma kenan. ‘Yan mata da yawa a ƙauye ana musu aure da kuɗin awakinsu da aka ba su suna yara ranar yaye. Saboda haka kada ku yi wasa da wannan kiwo. Ka fara sayan akuya duk wata, ka sai akuya ɗaya ko biyu. Kafin ka gama sabis shekara guda ka tara awaki, kuma sun haihu a ciki. Saboda haka lokacin da za ka ga aiki bai zo ba, ka gane aiki bai zo ba, kuma kana ƙananan 'yan kiwo, 'yan kaji ne, 'yan zabi, kar kai wasa. Domin wallahi idan mutum ya ce yana zuba ido gwamnati ba shi aiki a wannan Najeriya, bai wani shiri shirin komai ga kansa ba, to ya yi wato raguwar dabara. Saboda ka start investing in something. With the little money you earn as your corpers allowance, start investing. It will do a lot in life. Kana nan, kana nan, ran da ka gama service sai ga cewa kana da awakin ka sun kai kaza. To yanzu me za a yi? Sai a fara tunanin wata sana'a. Kar ka jira aikin gwamnati tukuna, ɗan uwa, ko digirin ka first class ne. In ba a yi maza an abin da, kar ka jira aiki, ka fara wani abu, start something. Ko a garin ku ne kake cincin. Yanzu bari an ba ku labari, akwai wani cincin da ake daga Yalo. Yalo nan tamu ta Kaugama ko? Kaugama ne ko? Kun san ana kawo wannan cincin ɗin garin nan kullum, aƙalla ana kawo na sama da naira 30,000 ko 50 kuma ana sayarwa. Yara ne har an kai matsayin da yara masu zuwa daga wasu garuruwan su saro cincin ɗin nan, su kai Gujungu, su kawo Gumel, su kai Malam Madori, su kai cikin garin Haɗeja, kuma sayarwa ake saboda cincin ɗin yana daɗi. Sun iya. To ka samu wani investment, ka samu wani business ka fara, kar ka jira gwamnati. Rashin dabara ce kawai kake tunƙaho wai kayi digiri a garinku. Kayi digiri a garinku, saboda haka ba za ka yi sana'a ba. Sannan ka sami yar gawaina a garinku ka fara noma. Kuma in ka fara noma, ka noma abin da zai kama kuɗi, ka noma riɗi, ka noma wake, ka noma gyaɗa. Yadda in ka sayar za ka ƙara ka zama kana da wani jari da za ka yi wata rayuwa. Amma marar dabara shine wanda zai jira gwamnati ta bashi aiki a wannan zamanin a yanzu na Najeriya, halin da muke ciki. You will be so unwise to await government opportunity or government offer. Start something for yourself. Ka fara wani motsi dan kanka, zai taimake ka. Wannan shine kiran da nake muku a ƙarshe. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muku albarka. Kira Suleiman, za mu tsaya. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muku albarka a cikin karatunku. Karatu guda biyu da kuka yi, karatunku na digiri da kuma karatun Alƙur'ani da kuka nema a wannan Islamiyya. Ina roƙon Allah ya sa muku albarka a ciki. Allah ya sa muku ikhlasi. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya. Abin da ya rage na sauran abin da ke gaban ku na jarabawa, Allah ya sa a yi ta lafiya, a gama ta lafiya. Allah ya sa babu wani sauran victim a cikin ku wanda zai samu matsala ranar jarabawa. Allah Ubangiji ya sauƙaƙa muku duk abin da yake da wahala. Allah Ubangiji ya sa kuma ku samu abin yi bayan gama digiri.
Waɗanda kuma suke da abin yi, Allah ya sa musu albarka, ya ƙaro musu girma a wajen aikinsu da wajen sana'o'insu. Anan zan dakata. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Ibrahim Ciroma. Na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya faɗa mana. Kamar yadda yake a tsarin ajanda ta gaba, akwai shawarwari da aka ce za a saurara daga bakin shugaban makarantar, Provost kenan.